Masu kallon da sauraron mu, ina ƙara muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka mai taken ibada da hukunci. Gabanin mu je hutu rabin lokaci, muna cikin bayani ne game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi, musamman azumin watan Ramadana, a yadda muka kawo ayyukan alkhairi wanda ake so mutum musulmi ya yawaita yin su a cikin watan Ramadana, da wato watan Ramadana, da yanin ladubba da kyawawan ɗabi'u wanda ake so musulmi ya kiyaye. Bayan abubuwan da muka ambata, na cikin ayyukan alkhairi da ake so mai azumi ya siffantu da su akwai yin sahur. Domin a cikin sahur akwai alkhairi. Me ake nufi da sahur? Shine abin da mutum zai ci ko abin da mutum zai sha gabanin ketowar alfijir. Daga nan kuma idan alfijir ya keto, ya daina cin komai har sai rana ta faɗi. Bayan ana so ka zama kana yin sahur, to kuma ana so ka jinkirta shi. Kar ka tashi cikin dare ƙarfe 1 dare ko 2 ko ƙarfe 3 na dare ka yi sahur. A'a, ana so ka jinkirta sahur. Idan ya kasance alfijir yana ketowa ne ƙarfe 5:30, to ƙarfe 5 ka yi sahur zuwa 5:15 zuwa da 5:20 ka gama sahur, sai ya zama tsakanin gama sahur ɗinka da kiran sallah bai wuce ainihin lokaci wanda yake kaɗan ba, kamar yadda sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa tsakanin kiran sallah wato da sahur kwatankwacin a karanta ayoyin Alkur'ani guda 50, wato ayoyin da ba masu tsawo ba kuma ba gajeru ba, kamar ka ce suratun Nabai wata ke da aya 40 da ƙarin ainihin ayoyi guda 10. Don haka ana so mutum ya jinkirta sahur a lokacin watan Ramadana. Ba burgewa ba ne a cikin addinin musulunci a ce mutum baya yin sahur. Wannan ba burgewa ba ne, ba wani jarumtaka ba ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi umarni da ainihin yin sahur. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa tasahharu, ku dinga yin sahur, fa inna fi suhuri baraka, domin a cikin sahur akwai albarka. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin Sahih Bukhari, namba hadisi na 1923. Da haka yan uwa musulmi, cikin abubuwan da ake so mutum ya yawaita yi akwai ainihin yin ainihin sahur. In so samu ne ka yi shi da dabino, shi ma ya tabbata cikin hadisi ingantacce, kamar da ake so mutum ya yi ainihin buɗe baki da ainihin dabino. Allah ya datar da mu. Abu na gaba, gaggauta buɗe baki. Idan rana ta faɗi to ka sha ruwa. Me ake nufi da idan rana ta faɗi? Idan ka tabbatar da rana ta faɗi, kamar yadda bayanai za su zo nan gaba kaɗan game da ainihin tabbacin faɗuwar rana a lokacin da mutum yake ainihin azumi. Kar ka zama kana yin addini irin addinin 'yan Shi'a wanda suke fassara Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da san ransu. Allah madaukakin sarki yana cewa wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, sai ya ce thumma atimmu siyama ila al-layl, sa'annan ku cika azumi zuwa dare. Mu ahlus sunna muna fahimtar Alƙur'ani ne yadda magabata na ƙwarai suka fahimci Alƙur'ani, Annabi da sahabbai da waɗanda suka biyo su da kyautatawa. Manzala sallallahu alaihi wa sallam yaya ya fassara thumma atimmu siyama ila al-layl, ku cika azumi zuwa ga dare? Dare a nan me ake nufi? Da rana ta faɗi. Su ko 'yan Shi'a ba sa yin buɗe baki sai idan wato dare na haƙiƙa ya shiga, gari ya yi baƙi ƙirin kwatankwacin lokacin sallar isha'i ko makamancin wannan. A'a, mu ahlu sunna faɗuwar rana muke la'akari da shi, ba shiga ba ainihin gushewar haske ba ko kuma shigowar duhu. A'a, matuƙar ƙwallon rana ta faɗi azuminka ya riga ya cika, da haka ka sha ruwa. Da haka ana so da rana ta faɗi, na ga cikin siffa ta ƙware ga mai azumi ya gaggauta ainihin yin buɗe baki. Sa'annan buɗe bakin nan ana so ka yi shi da dabino ne. Idan baka samu dabino ba, to ka samu abu wanda yake ɗanye kamar lemu ko ayaba ko ainihin wani abu wanda wuta bata ainihin taɓa shi ba. Idan baka samu wannan ba, to kuma ana so ka yi ainihin buɗe baki da ruwa. Mafi alkhairin ruwa shine ruwan Zamzam. In ya samu fanima, in bai samu ba duk ruwan da ainihin ka samu za ka iya ainihin buɗe baki da shi, na sama ne ko na rijiya ko na siyarwa ko ma wani irin ruwa inda ya zama tsaftatacce wanda shari'a musulunci ta ba da dama a sha kuma ya amfani da shi. Bayan wannan gaggauta buɗe baki akwai alkhairi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Manzala sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la yazalu an-nasu bi khair ma ajjalu al-fitra. Mutane ba su taɓa gushewa ba suna cikin alkhairi matuƙar suna gaggauta buɗe baki. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari, nan ba hadisi na 1957. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu duniya da ainihin lahira. Bayan wannan, cikin ɗabi'u da ayyuka na ƙarai wanda ake so mai azumi ya siffantu da shi, akwai ainihin iftarus sa'im, ciyar da mai azumi. Ka yi ƙoƙari a cikin watan Ramadana a kullum ka ciyar da wani. Me isa muka ce ka yi ƙoƙari ka dinga ciyar da mai azumi? Hadisi ne ingantacce wanda sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rawaito mai suna ainihin Zaid ibn Khalid al-Juhani, Allah maɗaukin sarki ya ainihin ƙara yadda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man fattara sa'iman, duk wanda ya ciyar da mai azumi, kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri sa'imi shay'a. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi, kana lahu mithlu ajrihi, yana da ladan kwatankwacin mai azumin. Idan lada biliyan 1 aka ba mai azumi, idan ka ciyar da shi kai ma kana da lada biliyan 1. Amma wani sirri shine annahu la yanqusu min ajri sa'imi shay'a, shi wanda ya azumi ba za a rage mai ladan komai ba. Kar ka ji an ce wai za a baka ladan mai azumi ka yi tsammanin ai ladan shi za a ɗauka a baka. A'a, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Abin da ke gurin ku yake karewa, na Allah baya karewa. Don haka ladan da Allah ya ba mai azumin za a ɗauko irin shi kai ma a baka, ba tare da shi wancan mai azumi ya yi asarar komai ba. Allahu akbar. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Tirmidhi ya fidda shi, Ibn Majah ya fidda shi, Ibn Hibban ya fidda shi, Al-Imam Al-Albani Allah maɗaukin sarki ya mishi rama ya inganta shi a cikin As-Sahihul Jami' namba hadisi na 6410 ainihin 15. Babban malamin addinin musulunci Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah maɗaukin sarki ya mishi rahama yana cewa a cikin littafin shi Ikhtiyarat shafi na 194 yake cewa abin da ake nufi da ciyar da mai azumi shine ka ciyar da shi har ya ƙoshi, ba wai ka ɗauki ƙwayar dabino ka bashi ba. Da aka ce za a baka ladan mai azumi to ana nufin ka ciyar da shi. Shi yasa zai baka sha'awa abin da zaka dinga gani a ainihin ƙasa mai tsarki, musamman cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. In dai za ka yi buɗe baki a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ka ƙoshi ka yi ƙat. Duk abin da mai azumi yake buƙata sai an kawo shi masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ga dabina, ga haisa, ga ainihin yogurt, ga shinkafa, ga kaji da makamantan irinsu. Wani zai iya cewa a to ani na je masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam da azumi ban ga an kawo kaji da shinkafa ba. An kawo, baka san inda ake ajiyewa ba ne, saboda masallaci ne mai tsafta mai tsari, ba a barin abubuwa masu maiko ana shigar da su a cikin masallaci. Amma haraban masallaci manya-manyan motoci suke zuwa su yi shimfiɗa, kana kallon abinci iyakan ganinka, duk abin da kake so akwai shi. Irin waɗannan abubuwa na ci kamar shinkafa da ainihin kaji da nama da sauransu ba a shigar da su masallaci ne don kada su sa maiko a cikin ainihin masallacin. Amma a cikin haraban masallaci akwai waɗannan abubuwan. To mu je ma baka ci shinkafa ka ci kaji ba a cikin masallaci, a cikin masallacin akwai abin da zaka ci sai ka ƙoshi. Ga dai dabino, ga zamzam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam dama ya ce shi zamzam abinci ne kuma magani ne. Sa'an nan ga yogurt, ga abubuwa na mabambanta wanda rai yake buƙata ya ci. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake kwadaitar da mu wannan alkhairi. Da haka yan uwa musulmi mu yawaita irin waɗannan ayyukan alkhairi. La shakka ko a ƙasashenmu akwai bayan Allah masu ƙoƙari wanda suke irin waɗannan ayyukan alkhairi. Da yawan mutane akwai waɗanda za ga ya sai tirela guda ya raba shinkafa, wani ya raba suga da makamantan wannan. To haka ake so cikin watan Ramadana a yawaita ciyar da bayan Allah. Za ka yi mamaki ka ga mai kuɗi yana rayuwa a cikin tsakanin talakawa. Idan ka zo wucewa ta ƙofar gidan shi sai ka dinga jin coin coin coin, ana soya kaji, farfesu, kwai da ainihin dankalin turawa. Amma sai ga yayi wata Gidauniya na kunu sai a kai masallaci a cewa bayan Allah su je su dinga shan kunu. Ha, to kai ranka ya daɗe, yanda bakinka yake so ya ci kwai, ladan bai so ya ci kwai ne? Yanda bakinka yake so ya ci daɗi, bayan Allah talakawa ba sa so su ci daɗi ne? Ka kwatanta mana bayan Allah. Ku yawaita aiki alkhairi. Sadaka ba ta rage dukiya. Mu yawaita ayyukan alkhairi a cikin watan Ramadana. Kowa ya yi ƙoƙari abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi iko ya yawaita yi a cikin wannan wata wanda yake mai alkhairi. Sa'annan da muka ce a ciyar da mai azumi, wannan ciyarwan malamai suka ce ya haɗa da dangi na kusa da na nesa. Idan ka ciyar da matarka ta yi azumi, ka bata abinci ta ci ta ƙoshi, kana da ladanta. ‘Ya'yanka, ‘yan aikinka, makwabtanka, danginka na kusa da nesa. Don haka kar ka ɗauka wai sai ka ciyar da bare ne. Cefanen da kake a cikin gidanka ma sadaka ne. Matanka da 'ya'yanka da almajiran gidanka da suke cin abinci a gidanka duk kana da ladansu. Jin waɗannan hadisan za su ƙara ba ma ainihin mai azumi gwiwa wajen yin ayyukan alkhairi, musamman ma ciyar da ainihin miskini. Hadisi ya tabbata cikin ainihin wato ruwaya ingantacciya daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Salman ibn Amir, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa as-sadaqatu alal miskini sadaqa. Kayi sadaka ka ciyar da miskini mabukaci, wannan sadaka ne. Wa ala dhul qarabati ithnatani. Amma idan kayi sadaka ga wanda kake da kusanci da shi, wanka ko kaninka, matarka ko ɗanka, mahaifinka ko danginka, to kana da lada guda biyu, sadaqatun wasilatun. Ga ladan sadaka, ga kuma ladan ainihin sada zumunci. Da haka yan uwa musulmi, ba daidai ba ne kana da arziki yan uwanka cikin wahala, ba daidai ba ne kana da arziki makusantanka cikin wahala. So ake ka yawaita ayyukan alkhairi a cikin wannan wata mai alfarma da sauran watanni. Wannan hadisi ne ingantacce, al-Imam al-Albani, Allah madaukakin sarki ya mishi rama, ya inganta shi a cikin Sahihu Ibn Majah, nan hadisi na 1000 da ainihin 800 da ainihin 44. Allah ka datar da mu. Yan uwa musulmi, kamar yadda ake so mutum ya yawaita ayyukan alkhairi a cikin watan Ramadana, to haka nan kuma ake so ya nisanci waɗansu ayyuka munana a cikin watan, domin so ake a haɗa alkhairi guda biyu. Na daga cikin abubuwan da ake so mai azumi ya nisanta a cikin watan Ramadana, a dunkule ana so mai azumi ya nisanci duk abin da Allah maɗaukin sarki ya saba mishi. Duk abin da ka sani haramun ne, ka nisance shi. Na daga ciki ƙarya. Ba daidai ba ne kana azumi kana sheƙa ƙarya. Kai ba ma ƙarya ba, yawaita surutu ma ba da buƙata. In dai harshen ka zai motsa a jika karanta Alkur'ani ko ka yi zikiri. Abu na biyu, zagi. Kana azumi kana zagi haramun a cikin Ramadana, kuma ko ba a Ramadana ba, amma a cikin watan Ramadana ya fi muni. Abu na uku, algushu. Yanda za ka ga wasu 'yan kasuwa suna yi idan suka zo sayar da wani abu, kila kamar mai misali da garin rogo, sai ga mutum ya zuba ga ruwa a ciki don ya kumbura. Wannan shi ake ce ma algushu. Wannan haramun ne a cikin watan Ramadana, ba kuma cikin watan Ramadana ba, a rayuwar musulmi gaba ɗaya ma haramun ne. Wata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya shiga kasuwa yana kewaya ta, sai ya zo gurin wani bawan Allah mai sai da kaya, sai ya sa hannun shi a cikin abin da yake sayarwa, yana sawa sai ya ji ainihin lema ruwa a ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce menene wannan? Sai ya ce ya Rasulullah, ai ruwan sama aka yi ya jika. Manzo Allah ya ce me yasa baka fito da shi ba? Kowa ya gani, wannan yana da matsala. Ka akwai abu mara kyau ka danne a ƙasa, ka ɗauko mai kyau ka sa a sama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ce man ghashana falaysa minna, duk wanda ya mana algushu baya tare da mu. Zaka gane haka idan ka je siyan dankalin turawa ko doya ko makamantan wannan, sai ga mutane sun jera ƙanana a ƙasa, sun ɗauko manya-manya sun ɗaura a sama. Sai kun yi ciniki an ƙare, ka ce a juye maka, ana juye maka, sai ga 'yan ƙanana ne. Wannan algushu ne, haramun ne, baya kamata musulmi ya yi, musamman a cikin ainihin watan Ramadana. Wal khiyana, da ainihin yaudara, haramun bai kamata ba kana azumi kana waɗannan ayyuka. Ba kuma watan azumi ba, yan uwa musulmi, abinda muke muna rakkazawa ne a cikin watan Ramadana saboda yin haramcin ya fi ainihin tsanani.
Bayan wannan, cikin abubuwan da ya kamata mai azumi ya nisanta akwai kallon haramu, kallon fina-finai na Hausa ko na Turawa ko na duk wani makfa, wani fim, wani abu wanda yake bayyana ainihin tsiraici, to haramun ne mutum ya kalle shi. Hakanan haramun ne a cikin watan Ramadana mutum ya wato ainihin sauraron abin da yake haramun, kamar kiɗa da waƙa da batsa da makamantan irin waɗannan ainihin ayyuka. Duk abubuwan da wato Allah maɗaukin sarki ya haramta, to mai azumi fa dole ne ya nisance su, ba don komai ba saboda watan azumi ya bambanta da sauran watanni. A nan nake so in jawo hankalin 'yan uwana, musamman masu sana'ar ɗinki. A gaskiyar magana, teloli sukan shiga cikin wani hatsari a cikin watan Ramadana. Ba don kuma ba, za ga mafi yawancin teloli ba sa samun yin ibadu saboda lokaci ne na camama, lokaci ne na samun kuɗi, lokaci ne na samun kasuwa. Sai ka ga yana da ƙarancin karatun Alkur'ani, yana da ƙarancin sallar tarawih, yana da kai wani telan ko sallar jam'i bai iya samu. Ayyukan alkhairi sun subuce mishi, sannan kuma ga ayyukan tsiya, ya yi ƙarya, ya yi alkawari ya saba, wani ya cinye yadi, wani ya siyar. Ɗabi'u dai ga sunan marasu kyau. Ba wai teloli kaɗai suke wannan da ɗabi'a ba, a'a, masu sana'o'i da yawa sukan iya faɗa cikin wannan hatsarin. Amma me yasa muka keɓe teloli? Saboda su abin ya fi shafa, domin za ka ga watan azumin watan Ramadana mafi yawanci a lokacin Allah maɗaukin sarki ke buɗa musu, a lokacin kowa yake ƙoƙari ya ɗinkin sallah, sai ga su kuma sun faɗa cikin wannan ainihin hatsarin. Ita ko wannan tashar ta kowa da kowa ne, kowa yana da rabo a cikinta, duk wani alkhairi kowa yana da shi. Don haka mun keɓe teloli daidai wannan gabar ne, ba don komai ba saboda rayuwarsu takan shiga cikin hatsari a cikin wannan wata. Za ka ga sun yi asara ayyuka na ƙwarai kuma sun siffantu da ainihin wasu muyagun ɗabi'u. Amma fa wannan ba kowane tela ba, wallahi akwai teloli bayan Allah na ƙwarai masu ansan aikin sana'a su daidai buƙata. Za ka ga duk sallar jam'i da shi kai, akwai telolin da suke limamai, su suke yin sallar jam'i, akwai telolin da su suke yin sallar tarawihi, akwai telolin da suke yin sallar tahajjudi, kai akwai telan da zai anshi ayyukan mutane ya ƙare zuwa azumi 19 20 ya gama, ya sallamu kowa, goman ƙarshe ma ya shiga itikafi. Saboda ai al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ba ta tarayya a cikin bata. Ita wannan al'umma al'umma ce mai rama, ita wannan al'umma al'umma ce mai alkhairi, sai dai akan dan samu abin da ba a rasa ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana mu da teloli da kafintoci da kanikawa da duk al'umma musulmi ma baki ɗaya, da duk wani wanda yake da ainihin alaka da sana'a a cikin watan Ramadana ko sauran wani wata wanda yake ba na Ramadana ba. Daga ƙarshe ina son yi amfani da wannan dama wajen jawo hankalin masu kuɗi da ainihin 'yan kasuwa. Don Allah ku ji tsoron Allah a cikin watan Ramadana, ku sauƙaƙa, ku yassare, ku karya kayanku wanda zai iya karyuwa. Bayan da za ka ga musulmi wasu masu miyagun ɗabi'u ba idan Ramadana ya zo kuma sai a ƙara ma kaya tsada, musamman abin da al'ummar musulmi suke buƙata, lemu, ayaba, suga, shinkafa, gero, abubuwan da musulmi suke buƙata sai ga kuma an ƙara musu tsada. Wannan ba daidai ba ne. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana, ya datar da mu duniya da lahira, ya ba mu ladan azumin watan Ramadana da sauran ibadu wanda muke gabatarwa, kuma Allah maɗaukin sarki ya albarkaci rayuwarmu. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu cika da imani, ya Allah ka gafarta mana. Yan uwa, ana nuna min lokaci yayi. Abin da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana. Zan tattara inawa inawa in tsaya in yi ban kwana da ku a nan. Ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewar shi. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.